Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribing, sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ga mu da wani sabon platform wanda ake kiransa da New Plan. Wannan platform ne mai kyau domin ana samun kuɗi sosai sosai da shi, therefore gashi ku jarraba shi, kuma yanzu ne farko. Therefore yana da kyau inda zaka shiga platform ka shiga da farko, amma me ku sani, platform dai haka, platform harka cewa da zaka iya samu ko ka rasa. Kuma kar mutum bidiyo ya yi wata ɗaya, wata 2, ya zo ya ga bidiyo sannan ya ce zai shige shi ko kuma yi magana akan shi, because of duk platform da kuke gani a yanzu 'yan kwanaki kaɗan sun yi sun gama sun rufe shi. Therefore platform kamar abu ne na risk, kuma already kun sani, no risk no reward. Therefore me yanzu yayin da ka zo za ka yi register a link ɗin nan a description, za mu ajiye maka link din da kuma comment na farko. Kana shiga kai tsaye zai buɗe maka ne waje a da za ka yi register. Za ka sa phone number ɗinka, sannan ka sa password, sai kuma ka yi a misali confirming na password, sannan kuma a ƙasa za ka sa captcha code naka. Shikenan, za ka taɓa register, register ka za ta yi successful kamar yadda aka saba. Da mai yayin da ya buɗe maka platform haka, za ka gani sun baka ₦300, amma in ka duba anan za ku ga da akwai 8,000 ne da 300. To kai yayin da ka yi register naka, kawai kana sakawa ₦300 za ka saka, a ₦300 za ka gani. In ka duba za ku ga a platform ɗin nan ana buying mashin ne kamar yadda kuke gani, wanda minimum mashin da ake siya a wannan platform, za ku ga gashi nan mashin ne kala kala. Minimum mashin wanda zaka siya, in zaka siya shi, baya wuce ₦3,000 ne minimum mashin da zaka siya a cikin wannan platform, wanda daily incoming zai na kawo maka ₦210. A misali total an nashi zaka samu 18,900, kuma zai yi kwana 90 a yadda suka faɗa, amma kuma bai zama lallai wa'annan kwanakin da suka faɗa ma su yi suna wannan platform ba. Amma dai a yanzu dai shine farko gaskiya. Da mai in misali zaka saya kamar yadda mutum da akwai kuɗi a cikin account ɗinmu, kai tsaye zamu taɓa wannan a buy ɗin ne, zamu taɓa buy now ɗin nan ne kamar yadda kuke gani. To za su nuna mana kamar ba mu da shi ainihin coin ɗin da ya kamata mu sayi shi wannan platform, amma mi ya za mu shigo ne domin mu yi buy coin. In misali ba mu da coin ɗin, kai tsaye za mu shiga giveaway ɗin nan ne domin mu saka kuɗi. Za su ba mu account number da komi da komi, ta nan za mu saka kuɗi ta wannan big gateway din da kuke gani. Kai tsaye za ka yi recharge. Yayin da kai clicking recharge, za ka je ka yi recharging na account ɗinka. Za su baka account number da komi da komi, sai ka tura kuɗin. Gashi nan account number da kuma komi da komi anan za su baka, sai ka saka kuɗi. Da fa mai to mu already da akwai kuɗi a ciki, kai tsaye za mu taɓa a coin ɗin nan ne kamar yadda kuke gani, na 3,000 za mu saya. Kai tsaye muna yin clicking, za mu yi a recharging nashi, sai kuma mu saye shi. Kun ga kamar yadda kuke gani, sai mu yi clicking haka na recharge. To gashi nan yana loading. Kana clicking kan coin din naka, sai ka yi me? Sai ka ce ka saka a pay with balance ɗin nan, balance pay ɗin nan, sai ka taba balance pay, sai ka taba recharge ɗin nan kamar da kuke gani. Kana yi already zai taba, zai fitar maka a cikin by balance ɗinka, main balance da kake da shi, sai kuma me saka maka shi wannan coin 3,000 da kuke gani kamar haka. Misali za ka yi clicking balance, sai kuma ka taba pay with balance kamar da kuke gani. Gashi nan pay with balance. Kai tsaye already zai riga yi successful kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun riga mun saya da balance ɗinmu. To kamar yadda kuke gani, tunda mun riga mun faɗa muku da shi wannan coin ake sayan mashin, to kai tsaye ka taho ne ka taɓa recharge mine ɗin nan, ka taɓa buy now. In ka duba za ku gashi nan yayi entering patterns. To already za ku ga mashin ɗinmu na yau ya fara aiki. Za ku gashi nan mun sayi mashin kamar yadda kuke gani. A yau ya kawo mana ₦210, wanda already muna fita za mu je ne domin mu nuna muku yadda za a yi mu withdraw na wayannan kuɗaɗe da kuke gani. Amma kafin haka zan fara nuna maka team ɗinka. Misali in dai kai referral na mutane, anan za ka zo ka yi taking referral link naka, sai ka je ka yi share ɗin shi a social media, sai ka yi copy nashi domin ka je ka yi share ɗin shi a social media. Therefore me yanzu abin da ya rage shine yadda za a yi kai withdraw na kuɗaɗen da kake da shi. Amma mai kafin haka za ka zo kai bind bank na card naka, sai ka zo ka yi joining da misali account number naka. Za ka zo ka yi clicking na account number naka anan haka, za ka rubuta account number wa, za ka zo ka yi selecting na bank ɗin da kake amfani da shi kamar haka. Yawwa, to gashi nan muna neman bankin da za mu yi joining da shi domin mu cire wa'annan kuɗaɗe da suke ciki. Yawwa, in ka duba za ku ga bankin nan mun ɗauka, sai kuma mu zo mu saka a kamar misali account name kenan. Nan account number muka yi placing. Kai tsaye za mu zo mu yi placing account number a nan, sai mu zo mu yi account, sai mu saka account name a nan. Yawwa, sai mu yi submitting. To kai tsaye yayi submitting successful. Kai tsaye sai ka zo ka shiga withdraw din.
Sai ka shiga withdraw kai tsaye. To already kana shiga withdraw, za ka shiga withdraw now ɗin nan ne, sai ka saka amount ɗin da kake so ka cire, misali kamar haka. Kai tsaye ka taɓa withdraw now kamar da kake gani. To already gashi na yayi withdrawal successful. To kai tsaye za mu jira ne domin ya gama processing kuɗin ya shigo cikin account ɗinmu.